Ka samu sahalewar tsarin mulkin ƙasar nan ka tsaya zaɓe. To mu fara ga batun tsaro, game da yadda ka kalli, ko mu koma yadda ka kalli batun taron da gwamnonin da sarakunan arewan suka yi a karan farko, da ina ganin shine karan farko a baya-bayan nan da suka samu yabo.
Alhamdulillah, wato wannan ba shi ne karo na farko da gwamnoni suka zauna suka tsara ko suka fito da wata magana ko manufa akan mataki ɗaya na bai ɗaya akan abin da ya shafi arewa ba. Sai dai babban kurakuransu shine aiwatarwa. Sau da yawa sukan ɗauki mataki ya zama kawai na zaman teburin shan shayi a watsi a wannan. Gwamnonin kudu sun yi taro a Akure ta jihar Ondo, sun yi a Lagos, sun yi a Ibadan, kuma duk zance ɗaya ne, shine makomar yankin su, makomar al'ummar su. Suka aje siyasa, suka aje kabilanci, inda bai rabe da ɗan kabilar Ibo da Ijo da sauran kabilu suka zauna wuri ɗaya suka yanke shawara akan abin da zai taimaki jama'ar su, musamman akan abin da ya shafi samar da kuɗaɗen shiga da kuma harajin nan da ake karɓa na VAT na shigo da kayayyaki ko kuma na hiton kaya, da kuma zancen gurgusawar mulki daga yankin arewa zuwa kudu. To wannan shine ya falkar da gwamnonin jihohin arewa, suka tayi tsaye suka ga cewar su ba sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tunanin da su waɗannan gwamnonin suke ganin suna da yawa ƙarfi ba shi zai sa su kuma da suke da yawa su yi zama babban gijin na banza ba. Akan haka yasa suka kira taro a garin Kaduna, inda ita ce kamar cibiyar arewa, kamar yadda kowa ya sani a tarihance kuma al'adance. Wannan taron da aka yi, an sawo sha'anin tsaro ne kawai domin a yi wani abin da ake kira ba lulluɓa a lulluɓe ainihin zancen abin da suke son su yi magana a kan shi. Don ka kan dai magana su shine kan harkar tsaro, a kan harkar haraji da maganar shugabanci. Dama ita ce ke taya masu da hankali, kuma ita ce ta fi zama abin da ake kira kamar maɗaunin da zai iya kasancewar mulkin su ko wargajewar shi. Tambayar da kai man akan sha'anin tsaro a arewa, musamman arewa maso yamma, da ci gaban da ake da shi yanzu, gaskiya ba labari ba ne mai daɗi da za a iya kai gida, domin a kusan kwanakin nan 4 ko 5 da suka gabata an samu hare-hare waɗanda aka yi hasarar rayuka, musamman ba ma na farar hula ba, hasarar masu ɗamara, wato masu riƙe da jami'an tsaro irin soja, 'yan sanda da ma 'yan civil defense da kuma 'yan sanda ciki. Abin da ya faru a ƙauyen Dama da ke ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni, inda aka kashe, ake zargin an kashe, jihar Sokoto, inda ake zargin an kashe, an yi ma Ƙofar Rago, an kai hari ko kwanton ɓauna ga su sojoji da wasu jami'an tsaron da ke taimaka sojoji, har aka kashe fiye da mutane 17, abin damuwa ne. An samu wannan a jihar Yobe, inda an kai a Borno, an kai a wani ɓangare na jihar Kogi, an kai a wani yanki na can jihar Kwara, ga kuma wanda aka kai aka kashe mutane a jihar Kaduna. Wannan duk abubuwa ne da yake a cikin sati ɗaya an kashe kusa mutum 69 a abin da bai kai tsawon sati 2 ko 3 ba. Wannan abin takaici ne, abin ban haushi ne, kuma yana ƙara nuna su kurkucewar tsaro. Kuma yankin arewa maso yamma, musamman jihar Sokoto, Zamfara da Kaduna, su ne suka fi fuskantar wannan matsalar ta hare-hare. Katsina ba a samu yawan hare-haren ba kamar yadda aka samu jihohin, ko an samu dai ba a bayyana ba a bayyane. Wannan shine abin da ake ciki. Amma matakin da su gwamnonin na jihohin suka ɗauka har yanzu da amfani, domin in ka kalli harin da aka kai a Sabon Birni, an kai shi ne da raƙuma, kuma ana zargin ƙungiyar nan ta yammacin Afirka ta da ke aiki ISWAP ta Boko Haram su ne ke da alhakin kai wannan hari. Kaga yanzu abin ya fara wuce 'yan ta'adda, kamar sun zo su taimaka musu akan lalata duk wani mataki da hukuma ko gwamnati ko jami'an tsaro ke ɗauka akan yaƙi ta'addanci. Domin wannan harin an kai shi da mugayen bindigogi daga wannan ƙauye na Dama har abin da ya shiga Burkusuma wadda ke iyakar jamhuriyar Nijar, inda sai da sojoji ma suka nemi mafaka a cikin jamhuriyar Nijar.
Ba kwa ganin waɗannan matsaloli da suke faruwa, tunda dama tuni rundunar sojan Najeriya a makon da ya gabata ta nusar da 'yan Najeriya cewar su waɗannan mayaƙa na ISWAP da na Boko Haram, musamman ma Boko Haram, suna kwarara ko sun nufi wani daji na Rijana da ke Kaduna, wanda abin tsoro ne matuƙa, tunda har hukumomin tsaro ne suka fito da kansu suka bayyana haka.
To idan kuma a hannu guda za ka kalli cewa waɗannan waɗanda ake tunanin ko ake zargin cewa su suka aikata ta'addancin a Sokoto, garin Sabon Birnin, a raƙuma suka shigo, kaga za a iya cewa baƙi ne, ba 'yan ƙasar nan ba ne. Har yanzu a hukumance iyakokin ƙasar nan a rufe suke. Ta ina waɗannan miyagun mutane ke samun hanyar shigo a ƙasar nan, tunda ku yankin ku ne, kuma daga nan illar tafi yawa?
To, da farko, Malam Hussein, bari yi maka bayanin cewa a duk duniya bayan da aka samu nasarar yaƙin sunkuru, yan sunkuru, domin yan sunkuru mutane ne waɗanda ba a san su ba, mutane ne waɗanda suke satan lokaci, lokacin ma da kake baka ko tunanin kai hari ko a kai maka hari, ko lokacin da yake kun je ku kai hari a wasu wurare, su kuma su yi muku a tafiyar baya, wato su yi muku kwanton bauna. Abin da yake da muhimmanci shine hanyoyin daƙile isar abubuwan da su waɗannan mayaƙan ke buƙata ko kuma 'yan ta'addan ke buƙata. Wannan shine abin da ke firgita su, shi ke tsoratar da su, shi ke sa bacin ransu a matakan da ake ɗauka. Kuma in ba haka aka ɗauka ba, ba a yi sadaukarwa ba, ba da za a yi a samu nasara. A kowane yaƙi da za a yi da wanda baka sani ba, sai ka ɗauki matakin ta inda za ka rufe wata hanyar da kake ganin yana iya samun, kamar abinci, kamar fetur, kamar sadarwa. Duk waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci. Kaga waɗannan duk hanyoyin an daƙile su a jihar Borno da wani ɓangare da jihar Katsina da wani ɓangare na jihar Sokoto. To kaga wannan harin da suka kai a Burkusuma, kaga hari ne wanda sun riga sun tsara shi. Waɗannan sojojin ba ainihin sojoji ne masu yawa ba, ainihin sojojin da ke wannan sansanin sun riga sun ta wurin yaƙi, kamar dai abin da ya faru a Mujiya a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Wannan hari ne wanda aka kai aka tsara da wata manufa domin a kashe sojoji, ba ma gari ko ƙauye ko farkola aka yi. Wannan matakin an daɗe ana ɗauka ta domin aka yi. Don kaga yaƙi na sunkuru. Abin da ke faruwa kan Boko Haram ko ISWAP, duk duniya abin da ake shi ne a gano bayanai, a gano ina ne wannan abu yake. Kuma na tabbatar da a yanzu ana yi. Kada mu ɗauki lokaci da tsawo cewar a inda aka fito ana kai hari a ƙauye a kashe mutum 200, 300, ko a kai hari a kan hanya a sace mutum 200, 500, ko a ɗauke mutum 200, ko ɗalibai da sauransu. Yau kusan kwana 21 babu inda aka kai harin da aka kashe mutum 10 ko 15 na farar hula. Babu garin da aka kai ko ƙauyen da aka kai aka sace mutane ko fiye da 15. Duk wannan ana yi ne saboda ganin cewar matakin da aka ɗauka yana zafi ga 'yan ta'adda. Kaga in aka ci gaba da shi, aka ci gaba da tafiyar da shi, aka ci gaba da baiwa waɗannan gwamnonin goyon bayan, shugabanni da shi ma mai girman shugaban ƙasa, hakika za a samu nasara. Muhimmin abin da ya dace, Malam Hussein, mu fahimta kuma shine iyakokinmu na Najeriya, duk wani matakin da za mu ɗauka, waɗannan ƙasashen su kansu ne muna barazana. Duk matakin da za mu ɗauka akwai inda za su lalata shi. Saboda me? Allah ya albarkaci Najeriya da arziki iri daban-daban. Waɗannan ƙasashen, wasu daga cikinsu suna mugun jin haushin wannan arzikin da Allah ya bamu. Wani lokaci ana haɗa da su ana ka ire-iren waɗannan hare-hare. Yanzu misali ƙasar Benin da Chadi da Cameroon. A jiya na ji bayanan soja na ruwa sun bayyana cewa ƙasar Chadi suna sai da bindigogi a kuɗaɗen da ba su kai dala 20 ga 'yan ta'adda domin aiwatar da ayyukansu da ta'addanci. To kaga wannan abu babu daɗi. Akwai ƙasar Kamar To yanzu akwai ƙasar Kamaru, akwai Benin, akwai wasu hare-hare da ake kai mana a koma kuma ƙasashen nasu.
8,000, 10,000.
Yanzu in ka duba duk iyakar da Najeriya ta yi, babu kamar Nijar. Daga yankin Borno har abin da ya kai ka wajajen Kebbi, har abin da ya kai ka wani ɓangare na Niger, Najeriya tana da iyaka da Nijar. To kaga ƙasar ta yi iyaka da mu da babu wani matakan da za a ɗauka na shige da fici ko custom da za a iya cewa hanyoyin shigowa a cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya ana iya daƙile su. Domin a Illela, a wani ƙauye a Sona ne, akwai inda yan uwa biyu, guda yana Nijar, guda yana Najeriya, kuma duk cikin gida guda suke. Ma'ana in ka tsallaka katanga ka shiga Nijar, in ka shigo cikin ka tsallaka wannan katanga ka shigo Najeriya. To ina irin wannan? A nan Mai Gatari akwai shi, a Jibiya akwai shi, tsakanin Najeriya da Katsina da Maradi. Duk waɗannan abubuwa, matakan da za a ɗauka ba za su iya kai ba sai har al'umma sun gano muhimmancin taimakawa sha'anin tsaro da kansu, kuma sun san cewar wannan sha'anin tsaro ba aikin gwamnati ko jami'an tsaro ba kawai. Sannan su waɗanda aka hannun tama sha'anin tsaro, musamman ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara, duk yadda ake son a kauce wannan magana, Duk wani sha'anin coordination na information management na security ko intelligence sharing a duk duniya yana ofishin shugaban kasa. Ofishin shugaban kasa kuma yana wanda ya halaka ma wannan aikin tsaro. A duk Najeriya babu wanda ya kai mai ba shugaban kasa shawara. Yana ganin shugaban kasa kusan sau bakwai ko sau takwas a mako. Akwai sadda sau ɗaya a yini yana ganin shugaban kasa har sau uku kan bayanin sha'anin tsaro. Sannan komi ya samu a soja ko 'yan sanda, immigration, custom, kowane iri, akwai mai kula da wannan sashen a ofishin mai ba shugaban kasa shawara. Don haka sha'anin intelligence sharing kowane iri ne, ya san cewa ofishin mai ba shugaban kasa shawara, NSA, shi ke da haƙƙi na sanin duk irin waɗannan matakai. Waɗannan hare-haren da ake ta kaiwa, ana kai su wani lokaci domin tozarta matakan da ake ganin hukuma ko su waɗannan jami'an da ke sadaukar da rayuwarsu domin ganin jin daɗinmu da samun makoma ta gari da ɗorewar zaman lafiya, amma ana kashe su. To wannan abin tausayi ne, abin da ya kamata mu mai da hankali a riƙa ceton rayuka.
Wani lokacin al'umma na zargin cewa su kansu mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ake yawan kaiwa hare-haren nan na da hannu ga su 'yan ta'addan, musamman wajen ba su bayanai da kuma rufe sirrin 'yan ta'addan domin gudun kada daga bisani a zo a afka musu. Kuma wannan ba ƙaramin nakasa yake kawowa ba ga al'amuran tsaro. A hannu guda kuma an sha zargan wasu daga cikin ɓata gari a jami'an tsaron da su ma suke ba da gudunmawa wajen ƙara ta'azzarar wannan al'amari. Ko a baya-bayan nan mun samu rahotanni da ke cewa da dama daga cikin mutanen ƙauyukan da ake zargi ake kamo su a zo hukumomin tsaro su tsiye su, za ga suna bayani da bakinsu irin gudunmawar da suke ba wasu 'yan ta'addan. To ba ka ganin idan da hukumomin tsaron ƙasar nan za su zauna su yi karatun ta nutsu, a kalli dukkan inda abubuwan nan suka fi ta'azzara, ƙauyukan ma misali, aka ɗauki matakai na zaƙulo duk wanda ake zargin yana da hannu, a yi bincike cikakke a kansa, a ɗau mataki a kansa, ba za a kawo ƙarshen wannan matsalar ba?
Malam sai da baka iya gane makiyinka sai ya nuna ƙiyayya. Wannan wani abu ne na iko na Ubangiji wanda shi ya san wanda ke aikata wannan ko kuma wanda ke. Amma masu bayyana fallasa sirri na al'umma ko kuma ana amfani da su wajen ba da bayanai har 'yan ta'adda, ai an kai ƙarshen su yanzu, domin ko babu hanyar sadarwa. Yanzu irin jihar Katsina, a wannan ɓangaren da ake kai hare-hare, babu da za a yi a samu wannan. Ai shi yasa abin kaga ya rage. A Zamfara ka cokan ƙananan hukumomi 14 babu wannan. Har ma an kama ma waɗanda ake zargin informers ne daga irin bayanan sirri da kuma 'yan ta'addan da aka samu aka damƙe a lokacin da aka kai samame ko hare-hare a dabobinsu, a daba-daba ɗinsu. Wannan kuma an kama a Sokoto. Yanzu kwanan nan ma ai kaga 'yan sandan Katsina sun kama wasu mata, mata ne tsofaffi, suna sanya fetur a cikin jaka za su kai ma 'yan ta'adda, sun sanya sigari a cikin jaka za su kai ma 'yan ta'adda. An kama wasu waɗanda suka ɗauko abinci sun aza ƙasa suka kawo itace, jami'an tsaro sun kama su a wani ƙauye a Birnin Magaji da ke jihar Zamfara. An kama haka a Shinkafi. Yanzu haka a garin Shinkafi kawai, bayanin da na gani daga gwamnatin jihar Zamfara, an kama mutum 93 waɗanda a informants a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Ina ga jihar Zamfara? Wannan wasu ne waɗanda su ba abin da suke so sai al'umma su tagayyar, su wahala don su samu wannan. Kuma kaga abin da ake kira blood money, kuɗin halaka ne. Me yasa? Ai ko a birni ana samun waɗanda ke tseguntawa 'yan fashi da makami ko barayi, ko ma akwai masu bayanin sirri waɗanda suke bayyana irin matsalar da wani ke ciki ta in yana da kuɗi. Yanzu kamar Batsari da ake zargin an kama limami gaba ɗai na masallaci yana bayyana ma 'yan ta'adda bayanin sirrin waɗanda ke bin sa sallah, ana kai musu hari akai-akai. Kuma yanzu akwai matan da aka kama waɗanda suna bayyana sirrin yadda mazajensu suke domin a sace su domin a raba kuɗin fansa tare da su. Wannan abu ne wanda yake sai shugabannin addini, malamai da sauran al'umma sun tayi tsaye. Kuma ba abin da ke kawo shi in ban da jahilci da talauci wanda suka yi kaka gida. Don haka wannan informers din a tare da mu suke, kuma babu wani magani za a yi sai dai a riƙa tsamo su ɗaiɗai. Kamar kai ne ka shiga jirgi, lokaci kamin jirgi ya tashi mai yin sanarwa tana gaya maka cewar ƙofa da tafi kusa da kai tana bayan ka. Kaga ai ta rudar da kai. Don haka babu wani matakin da zaka ɗauka in Allah ya kawo hadari sai dai roƙo Allah. To haka wannan lamarin yake. Al'umma su mai da hankali, su roƙi Allah, kuma a tashi a yaƙi, domin addu'a kaɗai ba ta yi, sai an tashi tsaye kuma an nuna ma cewar Za a iya wannan abu, domin Allah ya shi ke bada haci, amma kuma ana sa taki a gona. Don haka mutum sai ya tashi ya taya Allah riko ko ya taya Allah kiwo domin samun nasarar abin da yake. Wannan shine muhimmin abin da ya kamata mutane su gane. Ba wai ka kwanta ka gida ba, ko kuma ka zauna kana ta amfani da yanar gizo kana kai baƙaƙen maganganu, ko kuma wani hari ya faru kana tsinuwa, kana Allah isa ga shugabanni, kai ba san meye matakin da ka ɗauka ba. To wannan dole sai an haɗa kai wuri ɗaya, an zama ana taimaka mai gwamnati, ana taimaka ma al'umma. Kuma waɗannan mutanen zaune gari banza da kuma waɗannan mugayen ƙwayoyin nan da ake sayawa, wani lokaci shaye-shayen ƙwayoyin nan na daga cikin abin da ke canza hankali da tunani na waɗanda ke aikata wannan abu.
To, a kafin mu bar wannan gaba mu haru wata, tunda muna batu akan wato taron gwamnonin Arewa, akwai ɗaliban sakandaren mishan ɗin nan ta Kaduna su 121 da aka yi awon gaba da su, ina ganin tun a watan Yuli ne ko? To, kawo yanzu dai kusan 100 sun sami 'yanci, amma sun sami 'yancin ne ta hanyar ƙoƙarin iyayensu wajen ganawa da 'yan bindigar da biyan su kuɗin da suke buƙata. Yanzu abin da ya rage a hannun 'yan bindigar mutum 11. A lokuta da dama kuma hukumomin tsaro na cewa yin gaban kai da iyayen ke yi wajen zuwa su fara tattaunawa da 'yan bindigar kan kuma ta'azzara wannan al'amari, yayin da su kuma rundunar 'yan sanda a matakin ƙasa suka ce sun kama uku daga cikin waɗanda ake zargi 'yan bindiga 25 da suka je suka afka wannan makarantar suka kwashe wannan ɗalibai. To, ga abin da su shugabannin, musamman ma shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Joseph Hayab, yake cewa ƙoƙarinsu shi ya kai ga kuɓutar da yaransu 100 zuwa yanzu, kuma sun kashe kuɗi, su iyayen kenan, kusan ko sama da naira miliyan 200. Ya ka kalli matsayin hukumomi da suke cewa iyaye wani lokacin ko kuma 'yan uwa na wanda aka ɗauke sukan yi gaban kai ba tare da sun nusar da su ba, ko da asirri ne, ta yadda za su bibiya a ƙarshe dai wanda ake zargin ya zo hannu?
Malam Sani, wanda ya ce igiya na tsada, uwar shi bata faɗa rami ba. Duk mai magana cewa wai ba a biyan kuɗin fansa, wallahi magana ne. Ba a kama ɗan uwan shi ba, kuma bai da hanyar yi ne. Yanzu haka mutanen nan na Yawuri, yaran nan na Yawuri da aka sace, har yanzu suna tsare har yanzu, saboda manyan uwan talakawa ne, an kasa karɓar su. A nan muna da masaniyar gwamna da kanshi na Kebbi ya fito fili ya ce dan mai daji ne, dan tauri ne, dan menene, ya gadi tauri, ya gadi mai zai jagoranci menene a shiga daji. Sai abin ya zama holo ko hadarin kaka, ya zama borin tukunya. Ka san lokacin da tukunya ta taso da bori ka buɗe, zai koma ƙasa. So ya kamata mu daina yi wa juna zolaya, mu daina zolaya, muna shamata kanmu. Wannan matsalar akwai sakacin jami'an tsaro, akwai sakacin masu kula da sha'anin hanyoyin sadarwa. Ya za a ce uwaye suna hulɗa da waɗannan 'yan ta'adda, ba a iya gano inda 'yan ta'adda nan suke, ba a sanin inda suke, ba a iya daƙile? Amma yau in an sace ɗan ɗan gwamna ko ɗan ɗan minista ko ɗan ɗan wani babba na kusa da gwamnatin tarayya ko wani shugaba ko wani babba, za a sa wasu hanyoyin na'urori, a sa MTN ko Etisalat ko Celtel ko menene su daƙile wannan hanyar layin. Yanzu ai kaga ba a biyan kuɗin fansa a Zamfara, ba a biyan kuɗin fansa a jihar Sokoto, ba a biyan kuɗin fansa a Katsina, domin babu sadarwa, babu yadda za a yi. Shi yasa ma ya ƙara ɓata kima ta satar jama'a ko yin garkuwa da su a waɗannan yankuna. Yanzu ya kai ma 'yan ta'adda in suka shiga gari suna neman abinci ne. In ba ku da, za su yi muku bulala su ce, ba za su ɗauke ku don kun zama musu kaya, kuma ba za su harbe ku ba don ba sa iya hasarar bullet ɗinsu, domin ba su san inda za su samu shi ba, domin suna ta kansu ne. Lokacin da duk bala'in da kaga ya koro kurma har kurma ya gudu, to kai kanka ka san bala'in ya wuce wuri. Don haka ni tunanin da nake shine mu koma ma tsarin da jamhuriyar Nijar da Benin suke bi, na kowane irin mai hannun waya kowaye akwai tabbacin inda yake da abin da yake da yadda yake hulɗa da shi. Kuma bayan ko baya aiki, domin yanzu za ka iya, ko a yanzu za ka iya taya kasuwar Kwari ko a Sabon Gari ka sai layi fiye da 40, ko a nan Zuro za ka je ka sai layuka barkatai, kuma a yi maka rijista, kuma ka je ka fara amfani da su. Yanzu in ka tafi Saudi Arabia, ka da saukar umra ko aikin haji, kamin a baka layi sai ka fara fasfot ɗinka, sai ai photocopy, sai ka cika wasu takardu. Kuma daga lokacin da ka fara aiki haka ba ƙasar su ana monitoring call ɗinka, an san inda kake, an san yadda call ɗinka yake. Munan Najeriya babu. Za ka taso daga Kaduna, kai ta wayar da kake, ka kawo nan Zaria, iyalanka sun bar jinka. Abinda kawai za a yi, yan ta'adda za su amfani da wayar su kira su ce mun sace, kada ku koma kira mu sai mun kira ku.
Amma ba iya gano inda kake. Amma yau in kai babban dan wani babba kake, da an sace ka, za a iya amfani da wannan a hanyar ko wace duniya, ko wace ƙasa a duniya tana da tracker, tana da hanyar samun na'urar da sauran. Yau in an ga dama, wannan program ɗin da kuke yi, ai an daƙile Twitter, an daƙile wasu hanyoyin sadarwa, Radio Biafra ai an daƙile. Me yasa? Saboda akwai buƙata. Don haka wannan mataki ne na sha'anin jami'an tsaro, kuma wannan yana nan inda ba a so a faɗi option NSA. Wannan sha'anin tsaron nan da monitoring na intelligence duk yana nan. Yau in NSA ya ce duk hanyoyin sadarwar Najeriya su kawo bayanai na duk wanda suke da hanyoyin sadarwa da suke amfani da shi, wallahi cikin mako ɗaya duk za a kawo shi.
To su wannan NSA ɗin shine mashawarcin ƙasa ta fuskar tsaro ko?
Mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro.
Na'am. To ba su da irin wannan tunanin da ku masu hangen kuke da shi na su je su zauna a guri guda ba tare da sun saurari shawarwari daga jama'a ba, musamman shawarar da ka kawo yanzu. Idan har wannan ofishin shi ke da rawar takawa, kamata a ce kowane minti ɗaya ina bibiyar halin da ƙasa take ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, kullum ina faɗa, kuma makon da ya gabata mun tattauna da kai, muna da manyan mutane waɗanda suka riƙe amanar ƙasar nan da gaskiya a arewa a cikin jami'an tsaro. Ba za mu ce duba a cikin jami'an tsaro, manya waɗanda suka taka rawar gani, an san su, ko a soja ko a ɗan sanda ko a kowane irin aiki, musamman da ya danganci tsaro. Me yasa ko siyasa ce ta sa ba za a kirawo irin waɗannan kamar yadda ake haɗa taro, a haɗa taro na masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro, kamar yadda gwamnonin nan da sarakunan arewa suka yi, sai su haɗa da waɗannan manyan jami'an tsaro da suka bar aiki, waɗanda aka tabbatar sun riƙe amanar ƙasa, sun yi gaskiya har suka gama aiki lafiya lau, kowa yana yaba musu, kuma ba a samu matsaloli a lokacinsu ba? Tunda kaga tun daga kan mukamin NSA ɗin da ake faɗa zuwa ministan tsaro, yanzu haka ma ɗan arewa ne a kai. To duk irin waɗannan da waɗanda suka bari, a zo a zauna da su, waɗanda dai aka tabbatar da cewa a lokacinsu laya ta yi kai rufi, a zauna da su su faɗi hanya mafita. Idan aka bi wannan, ba ka ganin za a samu sauƙi?
To in aka yi haka, abin da su suke gani, idan suna da shawar wannan, za su ga in aka kawo waɗannan mutanen za su ɓata musu aiki. Ai a baya ana ta zargin cewar waɗannan manyan jami'an na tsaro waɗanda ke kula da madafun iko na tsaro sun mai da harka ayyukan ta'addanci da Boko Haram wurin samun kuɗi ko kuma wurin azurta kai. Amma abin da ba su sani ba shine bala'i ne, masifa ce suke ciwa kansu. Domin me? Ko ka ci kayan bala'in nan ka girma, ko bayan ka mutu, Allah zai jarabi ɗiyanka ko ta zuri'arka ta shiga wata masifar da sai ai maka Allah isa kana kabarinka. Ɗaya kenan. Na biyu, ba sa tunanin su kawo waɗannan tsoffin shugabannin saboda akwai abin da ka faɗa, akwai siyasa, ko kuma watakila suna ganin za su ɓata musu aiki. Yanzu misali, watakila gwamna ne ya ce a nemo mashi ƙwararren ɗan jarida wanda zai zo ya riƙa ba da shawara akan sha'anin watsa labarai, abinda muke kira a turance media management. To watakila SSG ko wani yana da ɗan uwa wanda yake son ya zama wurin sane tatsa, sai je ɗauko shi, ba ƙwarewa za a aiki da shi ba. Tun ma naɗa shi wanda aka naɗa ɗin ba aiki da ƙwarewa ba. Domin me? Kamin ka naɗa wanda zai kula da wannan ofis, sai ka naɗa mutum mai abu uku a duniya. Na ɗaya, sai ka naɗa wanda yake a duniya baya buƙatar wai neman kuɗi ko ta dukiya a rayuwarsa. Na biyu, baya neman suna, sai dai domin ceto al'umma ta ƙasa. Na uku, wanda ya ritaya ya zama na cewar ana girmama shi a dukkan gidajen jami'an tsaro, da na sojin da ya fito, ɗan sanda ne ko SS ne, kowane iri. To waɗannan abubuwan in ba su haɗu uku ba, to za a samu matsala. Ɗaya, in babu, idan akwai kwaɗayi, ko kuma idan akwai sakaci, ko kuma idan akwai matsalar rashin girmama daga baya ga su waɗanda ke ganin kai baka cancanta wurin ba, za a yi ta samun saɓani. Domin ko zama kai akan tebur da mutum, da zarar ka fara magana da shi akan sha'anin tsaro, to za ka gane cewa ya san tsaron ko bai san. A lokacin da nake aiki da sashen Hausa na gidan rediyon BBC, gidan rediyon BBC ya ɗauke mu za mu je Kenya a Nairobi mu yi aiki, mu kuma yi abin da ake kira wannan kamar seminar, irin retreat dai ne, irin ɗan na kwana 3. Marigayi Barry Burgess, abin da yake gaya mana a waya cewar kada mu damu, kada mu gaya iyalanmu inda muka yi, duk inda za mu na duniya BBC tana kula da inda za mu. Daga tashin mu a Najeriya har zuwa Dubai, har shiga jirgi zuwa Nairobi, Ana kula da mu, kuma duk inda muka bada fasfot ɗinmu sai mun ba da takardar da ke nuna clear daga gwamnatin ƙasar Birtaniya cewar mu amintattu ne, yadda ne, kuma duniya ta amince da mu. Duk inda za mu shiga, 'yan jarida ne, duk inda muka je, hatta jami'an tsaron ƙasar suna girmama mu akan wannan. Kaga don mi? Domin ƙasar Birtaniya tana daraja kuma tana kula da abubuwan da ma'aikatanta da sauransu, tana monitoring ɗinsu. Da muka je Nairobi, muna sauka a airport, ko da muka sauka akwai jami'an tsaron da suka zo suka ɗauke mu, suna kula da movements ɗinmu. Ko wutar za ka bari ka shiga gari, sai jami'an tsaro sun ce maka kada ka je nan, akwai haɗari, nan wurin akwai haɗari, nan wurin akwai yan iska, nan wurin akwai yan daba, nan wurin ana sai da ƙwayoyi, nan wurin ana da kaza, nan wurin wurin karuwai ne, nan wurin ana iya sace ka, nan wurin ana iya maka kaza. Dan jarida nawa zai tashi ya tafi Abuja ko ya tafi Kano, a Katsina ko Kaduna a madadin aikinsa, a ce ana bashi wannan kariya? To idan har muka zama dukkanmu muna da wannan ƙalubale da sauransu, babu yadda za a yi mu kuma ce tsaro zai yi. Saboda ni akwai waɗanda Allah ya azama alhakin kula da tsaronmu, akwai waɗanda Allah ya ba wannan dama. Subhanahu wata'ala da ya halicce ka ya haɗa ka da mala'iku waɗanda ko tuntuɓe kai su suka kula da tuntuɓen naka, ko me ka ci ko me kai suna kula da kai. Ubangiji da ya halicce ka kenan, balle ɗan adam. Don haka ya kamata mu san cewar a Najeriya a halin yanzu da muke ciki, sha'anin tsaronmu wayan yake a buɗe, babu mai kula da shi, sai dai kawai in dai abu tsautsayi ne, in Allah ya riga ya sa ka fada tsautsayin shi kenan. Amma in baka fada tsautsayi ba, sai ga akwai tsaro da sauransu. Tun da kaga dan sanda, soja ya yi da bindiga yana gudu yana neman agajin rayuwa ta yi, to ina da kai da aka ce za a kare rayuwarka?
To Allah ya kyauta. Masu kallo da sauraron mu, kuna sauraron shirin Arewa a Yau tare da Alhaji Yusuf Dingyadi, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Sunana Hussein Amba Inda ba da muke tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci. A biyo mu ɗan lokaci kaɗan, za mu ba shi lokaci ya sha ruwa domin ya koma aiki.
Turƙa shi, nesa ta matso kusa. Za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa. Turƙa.
Abu namu.
Maganin akwaɓe mu.
Rahama Rediyo Abuja.
A kan mita 104.1 a zangon FM.
Ƙwararrun ma'aikata.
Gami da managartan na'urori na zamani.
Rahama Rediyo Abuja.
Mun tanadar muku ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa gami da faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa.
Kasance da Rahama Rediyo Abuja.
Domin samun sahihan labarai kai tsaye kuma a kan kari.
Rahama Rediyo Abuja.
Mita 104.
Turƙa shi, nesa ta matso kusa. Za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Arewa a Yau. Alhaji Yusuf, mu koma ga wancan batu da muka shimfiɗa da shi tun da farko na taron gwamnoni da sarakunan Arewa. VAT ɗin nan, da dama daga cikin al'umma Arewa sai dai su ji ana VAT, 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 amma ba san me VAT ɗin nan ba. Har gashi an zo wata gaba da gwamnoni da sarakunan Arewa sun je sun haɗu an yi taro na gaggawa akan batun VAT ɗin nan. Kana ganin matakin da su gwamnonin Arewan suka ɗauka ko masu faɗa a jihar Arewan suka ɗauka akan wannan batu na VAT ɗin zai kawo ƙarshen al'amarin?
To shi dai ba abu ne wanda mutane da yawa ba su gano cewar an yi ta cutar 'yan arewa da shi ba, sai a yanzu da gwamnonin suka farka.
To ta ina aka cuci 'yan Arewa?
Yawa, yanzu misali akwai bankuna Duk hedikwatocin suna Lagos. Akwai kamfanonin masana'antu waɗanda suke sarrafa kaya a Lagos, amma kuma mu 'yan arewa mu muka fi saya, muka fi amfana da su. 'Yan kudu ba sa iya sayan su da yawa, amma kuma duk VAT ɗin da za a biya, harajin kenan na kayan da sauransu. Yanzu misali a ce maka Zenith Bank ko Access Bank ko kuma a ce maka wani banki ne, Guaranty Trust, duk hedikwatocin suna Lagos. Duk Najeriya, arewar Najeriya gaba ɗaya, in banda tsohon gwamnati Sule Lamido, ba wanda ya taka burki ga bankuna ya ce a jihar shi duk da lambar mota ba za a yi ta jiha ba, sai dai a yi ta Lagos. Ya ce shi bai yadda ba, banki a Dutse yake, in za a yi lambar Zenith Bank na Dutse dole a sa Dutse ko a sa Kiyawa ko a sa Malam Madori ko kuma a sa Birnin Kudu, amma ba za a ɗauko Ikeja ko Mushin a sawo mai a Dutse ba kuma bankin yana Dutse. Wannan shine gwamna na farko a arewa da ya ɗauki wannan mataki. Sannan ya ce ba zai yadda bankuna suna kawo hatta masinja daga Lagos, ya zama kuɗin da ake biya ne daga gwamnatin Lagos ake sawa harajin da ake ɗaya ma'aikata wanda ake shigarwa kuɗaɗen shiga na income tax ba. Ya ce sai dai a ɗauki ma'aikaci ɗan Dutse idan har ɗan jihar Jigawa, idan har ana son gwamnatin jihar Jigawa ta sa akawun ɗinta ko na ma'aikatanta a wannan banki. A sanadiyar haka bankuna shida daga cikin bankunan da ke jihar Jigawa suka yi wannan. Duk arewa babu gwamnan da ya sai wannan. Mu ne ke shan zafi, amma waɗanda ke shan sanyi suna Iko. Kaga wannan bala'in da aka yi a kudu, aka ta mana ana cutar da mu, sai yanzu gwamnonin arewa suka kawo. Shine shi shugaban gwamnonin na arewa, a gwamnan Plateau, Mr. Lalong, Simon Lalong, ya ce ba za a yi haka ba. Domin me? A taƙaice akan sha'anin tattalin arziki, idan aka ce kowace jiha ta karɓi sha'anin ansar VAT ɗinta, to munan arewa za a tagayyarar da mu. Saboda me? Wanda bai sani ba a yau ya san cewar duk jihohin arewa in banda jihar Kano ba jihar da ke iya biya ma kanta albashi da kuɗin shiga duk arewa. Saboda duk Najeriya jihar shida kawai suke iya biyan kuɗin shiga idan ba a ba da federal allocation ba. Su ne jihar Lagos, Ogun, Delta, Rivers, sai Kano. Daga bayan nan aka kawo jihar Kaduna. Wato matsalar da ake fuskanta shine ko nauyin ma'aikata a jihohin arewa, ko nauyin waɗanda 'yan kuci ku ba mu a jihohin arewa, ko 'yan ayyukan raye ƙasa a jihohin arewa, idan muka koma muna jiran sai mun samu VAT, wallahi ba za a yi ba. Duk da kuɗin man government house da za a biya na gas. Yanzu misali ɗauki jihar Zamfara ko Sokoto misali, a kowane wata misali tana samun biliyan 3 da naira miliyan 260 a matsayin kuɗin shiga. Abinda muke biya kuɗin albashin ma'aikata a Sokoto, abinda muke biya kuɗin ma'aikata albashin su ma'aikata 36,332, naira biliyan 2 da naira miliyan 366. Nawa zai rage kuɗin ayyukan raya ƙasa? Jihar Zamfara baki ɗaya abinda take samu a federal allocation bai wuce naira biliyan 2 da naira miliyan 300 ko 400 ko 500 ba in an samu kuɗin da yawa, amma ta yi jihar Kano yawan ma'aikata. Zamfara ta yi, in an kamanta yawan ƙananan hukumominta da yawan al'ummata da na Kano a ratio, za ka ga cewar ta yi Kano. Saboda me? Kano tana da ƙananan kuma har 40 da wani abu, sannan ma'aikatan ta ba su kai ko biyu bisa ukun yawan ma'aikatan jihar Zamfara in an kamanta yawan ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara ba. Misali Jigawa, misali jihar Yobe, misali su ne jihohin da aka sawo aka ce a index na talauci na NBS, Jigawa, Kebbi, Yobe da kuma jihar Gombe su ne yanzu ke kan gaba akan matsalar cibaya na harkar talauci. Baki ɗaya jihar Zamfara ba ta samun naira miliyan 500 a kuɗin shiga, ma'ana internal generated IGR revenue. Jihar Ogun kawai tana samun naira biliyan 11 zuwa biliyan 15 duk wata a matsayin IGR. Jihar Lagos tana samun naira biliyan 100 da naira biliyan 12 ko sha wani abu a matsayin kuɗin shiga na irin royalty da sauransu. Su MTN ɗin nan, su Etisalat ɗin da sauransu, duk suna biyan royalty. Jihar Rivers tana samun kusan naira biliyan 80 da wani abu daga kamfanin mai da wasu kamfanin da ke samun kuɗaɗen shiga. Ya za a ce kuma VAT ɗin nan kuma su dawo su ce kuma za su karɓi haraji? Wannan me ake ce mata, Federal Inland Revenue ɗin nan da National Communication Commission, NCC, da NITDA, kuɗaɗen da duk suke samu suna Lagos da Port Harcourt.
Saboda kamfanin su da kayan da suke kawowa ta nan suke shigowa ta jirgin ruwa. Sannan ita Federal Inland Revenue, in ka duba kuɗin take tara, kusan kashi 3 bisa 10 na yawan kuɗin take samu Najeriya tana samun su daga Lagos. To in an ce kuma cikin kashi 3 ɗin nan ta ɗauki kashi 1 ta ba Lagos, to mi aka yi gare mu? Bayan kuɗin da ake ɗiban muna tattalin arziki na kuɗaɗen rabon arziki kasuwa a matsa kuɗaɗen da ke harkar mai.
Kaso 13.
To irin waɗannan ne dalilan da yasa gwamnoni na hankali sai tashi. Ba wani abu ne kaka kawo wani abu, ganin suke yi muddin aka bar Lagos da Rivers da Ogun su anshi kuɗinsu na VAT a maimakon jihohin Arewa su ma su ansa, babu su ba za su abin nan ba. Za a wayi gari za ka tare mai gazari ko mai sai da shinkafa da wake ko mai turin baro ka ce ba da VAT. Nawa ne VAT din gaba ɗai da za a iya samu a jihar Kebbi, inda jiha ce da yake ba za ka je jihar Kebbi sai kana da uzuri ko kana da lalura? Baki ɗayan jihar Kebbi ba ta da kamfanin da ke iya biyan naira miliyan 100 a matsayin kuɗin shiga a wata. Sannan gaba ɗaya jihar Kebbi ba ta iya tara naira biliyan 1 a wata a matsayin kuɗin shiga. To wannan irin ta ko irin jihar Jigawa wanda yake gaba ɗaya kashi 95, kamar Katsina, kamar Sokoto, kamar Kebbi da Zamfara, duk sun dogara da sai an albashi ake samun kuɗaɗe. Yanzu in ka tafi Jigawa ko ka tafi Sokoto ko ka tafi Kebbi ko ka tafi Zamfara, za ka ga MTN wayan, amma da an yi albashi za ka ga mutane da kasuwanci da komai na. To jihohin da yake gaba ɗaya sun zama abin da ake kira salary state, za a ce musu a anshe musu duk da wannan abin da suke samu na federal allocation. Sannan nawa ne federal government za ta iya tarawa idan ba bai hannunta?
To ma'ana dai su waɗannan gwamnoni abin da suka yi sun yi daidai, duk da ka ce dai buƙatar su ce.
Ai ba magana wannan shine, ai tsari ne suka bi na zaman Najeriya dunkulalliyar ƙasa ɗaya. Waɗannan masu neman fitina, ai abin da shi gwamnan Rivers da gwamnan Lagos suke yi, saboda su in an yi shekara ɗaya ba a ba su federal allocation ba su damu ba. Amma wallahi duk arewa babu jihar da za ta iya riƙe kanta wata 3 in ba a ba da federal allocation ba, in banda jihar Kano. Ko ita Kano da Kaduna sai sun tsawara irin na yan karota, yan menene, yan wane ne, kowa ya kawo kuɗi. Kuma ya zama na ma ko kaki kai ka tofar da yawu sai ka biya kuɗi, ko gaida wani kai da hannu in bai daidai ba sai an ce ka biya yan karota su baka receipt. To irin waɗannan kuɗaɗen za a samu. Misali, da yake Allah ya albarkaci Kano tana da kamfani, duk da yake akwai kamfanin da ba sa aiki, kuma Allah ya albarkaci tana da masaukai na baki, wato otal da kuma hanyoyin shaƙatawa da sauransu da ake samu, da wasu 'yan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga irin airport, da kuma yawan ma'aikata waɗanda suke biyan kuɗaɗen da ake kira na harajin ma'aikata. Wasu jihohi ba su da. Don adalcin da za a yi, da yadda da za a yi, da amincin da za a yi, idan dai mun yadda ƙasa ɗaya muke, al'umma ɗaya, ba dalilin da zai sa a ce jihar Rivers da jihar Port Harcourt. Daman shi fitinar Wike gani yake kamin ya bar Rivers sai ya kawo mai 'yan Rivers komi da ake ganin kamar ba su da. Kuma wannan ba komi ba ne, ta kadarci ne kawai, neman fitina ne. Domin me? Na tabbatar da in Allah ya so masana, in yau kuka gayyaci masana kan sha'anin tattalin arziki da masana kan shari'a, za su yi muku fashin baki akan wannan abu. So wannan shine muhimmin abin da ya kamata mu fahimta. Arewa wallahi mun kaɗe idan har aka yadda VAT ya koma ga hannun jihohi, kuma aka yadda cewar VAT ɗin nan gwamnatin tarayya ba za ta anshe shi ba. Gwamma ana yanzu dai kalubalen da ke akwai shine yanzu mun fara gani, daman kamar kana gidan gado ne, yan kannanka sun taso, kowa ce ake a raba gado. To in kana da hankali sai ka fara neman naka gida da za a koma tun iyalanka ba su yi nauyi. Domin me? Kulba daɗe sai ka tashi daga gidan gado. To wannan shine halin da ya kamata shugabannin arewa, musamman gwamnonin arewa, su fuskanta, domin barazanar da ake mana, wata za a sami ba mu ne ke mulkin ba, ba mu ne ke da madafun ikon ba, ba mu ne ke da ƙarfin hana ko kuma karyawa ko babu gaba. Don haka a yi ƙoƙari a fito da hanyoyin inganta hanyoyin noma. Yanzu jihar Zamfara kawai, jihar Zamfara, ina kawo misali jihar Zamfara, duk bala'in da ake ciki yau, jihar Zamfara in aka fara aikin haƙo gold, wallahi baki ɗaya ƙasashen Afirka 10 wallahi tana fin su arziki. Kuma wallahi duk wannan harkar mai da wannan ba ɗin, arzikin Zamfara wallahi yana ciyar da Najeriya gaba ɗaya. Amma matsala saboda son kai da nuna rashin kulawa. Akwai jihohin da albarkacin ma'adinai, ga albarkar noma. Jihar Benue kowa sai da take da food basket of Nigeria, amma aka yi sakaci, rashin tsaro da ƙabilanci da hitina suka addabi al'umma.
Masu kallon mu, za ku iya neman mu a 07037072957 domin ba da gudunmawarku akan waɗannan batutuwa da muke tattauna da ku. Amma kafin mu kai ga fara ɗaukar layukan naku, a gurguje, ya ka kalli batun da gwamnoni suka yi akan mai da shugabancin ƙasar nan zuwa kudanci, kamar yadda su gwamnonin kudancin suka ce ya wajabta a yi musu? Amma dai su gwamnonin arewa sun ce laifin da suka gani na su gwamnonin kuɗin shine da suka ce dole ko wajibi a basu, bayan abin nan baya cikin tsarin mulkin ƙasa.
Malam Hussaini, da arziki gidan wasu gwamma gidanku, ko a gidanku gwamma ɗakinku, ko a ɗakinku gwamma gare ka. Maganar neman mulkin nan ya zakuɗa magana ce ta yawan al'umma da kuma ƙarfi na siyasa. Su 'yan kudu nan suna tsoro saboda arewa muna ba da kusan kashi 65 ko 70 na yawan ƙuri'un da ake jefa. Tun yanzu bari su fara muna barazana, ya zamana mun kaɗu idan ma za mu nemi shugabancin.
Bari ga masu kallon mu sun fara shigowa. Alaikum salam.
Yawa, ni ina so na saurari jawabin babban bakon.
A sunanka za ka fara faɗa tukun, ko daga inda kake kiran mu yanzu.
To, sunana Muhammad Umar Kibiya.
Na'am. Daga ina kake kiran mu?
Ina kiran ku daga Kano.
Na'am.
Wato na yi niyyar yin wannan tambaya da jawabi da haskawa cewar ya kamata a haskawa jihohi da al'ummar su fahimci wani abu guda ɗaya muhimmi. To amma cikin ikon Allah, daga jawabin bakonku sai na ga shine jawabinsa na ƙarshe kafin na bugo. Maganar ita ce, ko ba daɗe ko ba jima, sai mun samar wa kanmu mafita. Mafitan nan kuma a duk duniya ba mai bane, ita ce haraji. Shi wannan harajin sai mun yi ƙoƙarin mun ilmantar da mutanenmu su fahimci cewar ƙasa ba ta gudana sai da haraji, sai da kuɗin shiga. Sannan ita gwamnati kuma ta buɗe hanyoyi na masana'antu da mutane za su yi abin da za su samu domin su biya harajin. Amma zancen Rivers State, zancen Lagos, an daɗe ana yi, masana sun daɗe suna tattaunawa akan hanyoyin samun kuɗinsu, har da ma na harambe. Misali, kana da kamfanin nuka wanda ka sai shares a ciki, jarinka, in za su baka riba, za a ciri abin da ake cewa withholding tax a jiki kashi 10. Kashi 10 nan an cira, ba za a ba wa jihar ka da kake ba, a'a, jihar da wannan kamfani yake ko rijistara na wannan kamfani, a nan za a bayar. Saboda haka dole mu samu hanyoyin da mu ma za mu fitar da hanyoyin samu da kuma za mu inganta rayuwar al'ummarmu. Amma muddin muka dogara da kaso da zai zo daga gwamnatin tarayya, to wata rana, watan wata rana, kasan nan ba zai zo ba. So gwanda mu fara shiri tun yanzu, mu yadda cewar duniya ta canja, zamani ya canja, mu samar wa kanmu mafita. Sannan ku kuma irin aikin da kuke gidajen talabijin da rediyo, ku ƙara azama, domin kuna yi daidai gwargwado, amma ku ƙara azama wajen wayar da kan al'umma cewa su shirya, watan wata rana sai an zo ko wannan kaso na gwamnatin tarayya baya zuwa. Wannan shine abin da nake so in tallafa. Allah ya ba ku sa'a kuma ya jajirta, ya ƙara muku jajircewa. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai da gaske. To kaji abin da Kibiya yake cewa, ya goyi abin da yake so i faɗa, tuni ka riga ka faɗa. To kaga tun da muka bayyana cewa za a iya kiran mu domin a bada gudunmawa, masu sauraro ko kallon mu suke ta kiran mu. To amma me za ka ɗora akan wannan batu na shugabancin ƙasar nan?
Zancen shugabanci na riga na gaya maka. Yanzu ma da muke da shugabancin Najeriya mai arewa ta amfana. Arewa ita ce aka kasara, arewa ita ce ke cikin wahalar tashi hankali. Kada a kalli magana wani sai da shugabancin Najeriya ya danganta da kulawa da kuma dattijantaka na waɗanda aka ba madafun iko su taimaka ma shugaba.
Ni ne mai suna Steven daga Ƙarshe, Kaduna State.
Sunanka Steven daga?
Eh, daga jihar Kaduna.
Daga jihar Kaduna. A wani yanki a Kaduna?
A yankin Kaduna, Jaba Local Government.
To wace gudunmawa za ka bayar a wannan tattaunawa da muke yi?
A ni gudumawa na, ina ba da gudumawa magana da babban bako.
Ina goyon bayan 100%.
To, mun gode ƙwarai, Steven. To.
Yawa, wato babu Malam Sani, babu abin da ya kawo duk wannan tashin tashina saboda su shugabannin da aka ba amana sun kasa tsaya sai adalci. Da shugabanninmu suna da adalci ga halin da talakawan arewa suke ciki, wala wani dan kurbe daga musu yatsa, wani dan kurba zai ce musu kule ba a ce musu ba. A yanzu kaga suke ta wahalar ganin cewar sun tabbatar da mulki sai ya dawo arewa. Ana magana duk yan arewa talaka da sauransu ba su koda mu ba, wanda arewa bai ma damu ba, in ma ana iya kai mulkin Nijar a kai shi, shi dai a zauna lafiya Najeriya ta shafe shi.
To, da muke tare? Aminu wa alaikum salam.
Sunana Allah Malam Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am.
Gaskiya na daɗe, na daɗe, na daɗe, na daɗe ina fatan mai magana da kai tun kana shirye-shirye a can baya, Allah bai ba da iko ba. Yanzu abin da zan ce game da wannan tattaunawa da ake yi.
Na'am.
To ina so kuma da idan an gama shirin ina buƙatar lambar ka.
Na'am.
Yau, to lallai abin da zan ce game da wannan shiri, ni fatan da nake su gwamnoninmu na nan arewa baki ɗaya. Yanzu in yi misali da nan jiha ta Gombe. Ga mu da jejin Allah ta kudu da arewa, in za ka kama hanyar Maiduguri, jeji ne gashi nan bila adadi. In za ka dawo ta Bauchi, jejin ne gashi nan iya ganin ka. In za ka kama hanyar Yobe, jeji ne iya ganin ka. To ni a ce yau na zama gwamna a nan arewa, ba abin da muke tunƙaho da shi irin noma. To da abin a gwamnatance ni abin da zan yi wannan, maimakon tituna da ake giredoji, zan sa su share jejin Allah, mu yi bohol bohol, matasan da muke kuka ba su da aikin yi, mu musu salari ko na 50,000 50,000, kullum su taho gona akwai aikin yi. Su zo mu yi kamfanoni, musamman na jihar Gombe muna noma tumatir, mu noma tumatur, na yi kamfanin tumatur, mu noma masara, mu yi biskit, mu noma waken soya, mu yi madara. Malamin mutane na musan fasan fa me ya kamata su yi. Kawai ba talaka ba ne a gaban su, ba jama'an kasa ke gaban su ba.
To ko kun ba su shawarwari ne tunda ku ake jagoranta?
To ai yanzu in ka ba da shawarin ɗinka ake kana da wata madafun iko ne. Yanzu misali, yanzu wannan shawarin da na faɗa, wannan shawarin da nake kawo misali, na samu kwamishina na noma, na masa wannan bayani, na ce ba fa abin da za ku ma mutane irin a bunƙasa noman nan da ake tunƙaho da shi. Yanzu misali idan ka samu jejin Allah wanda ba gonan kowa ba, kar ka cutar ma da wani, misali ka je ka nike dutse ne da ka sa gireda ka lebur ɗin waje iya ka.
Na'am. Aran ma akwai al'umma da dama daga bangarori daban-daban na ƙasar nan da suke neman su shigo cikin wannan shiri, kuma ga lokaci, ka san yanayin lokaci, amma za yawa.
Da na hukuma ta wuce, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
To, mun gode ƙwarai da gaske. To aran ma, ka ji bayanin da ya yi. To, ga wani kuma a layi. Da wa muke tare? Alaikum salam, a gurguje.
Ya sunana Muktar Umar daga karamar hukumar Kwamfa na jihar Plateau.
Daga jihar Plateau.
Na sunana Muktar Umar daga jihar Plateau, karamar hukumar Kwamfa.
To, wata gudunmawa kake da ita a wannan shiri?
Gudunmawa da zan bayar, ina maraba da bako, hakika na daɗin wannan program da yake tafiya. Sai shawara na guda ɗaya nan shi ne, kamar yadda babban bako yake misali da jihar Ogun akan maganar biyan ma'aikata. Yana da kyau kamar hikimar da Obasanjo ya yi na jawo pipeline na gas zuwa Ogun, a yi ƙoƙari gwamnonin arewaci su jawo zuwa arewa, sai a rage tsadar makamashi wurin samun wanda ne suke da sunan nan ma'aikatu ko kamfaninnika.
Kana ji na? Kana ji na? Kana da labarin cewa yanzu haka aiki yayi nisa na jawo bututun gas daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano?
To alhamdulillah, ina jinka, ina jinka.
Kana da wannan labari? Aiki yayi nisa?
Eh, to gaskiya ba da labari, to amma kasancewar ka gaya min na amince, alhamdulillah.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To, da wa muke tare? Kana tare da mu?
Na'am, da wa muke tare?
Muna tare da Malam Hassan Direba daga Gashuwa.
Daga Gashuwa, jihar Yobe kenan?
Eh.
To, a gurguje, wace gudunmawa za ka bayar?
Wallahi kuma zan yi wa bakon nan ban maraba da zuwa.
Na'am.
Yanzu saboda Allah, yanzu kuna irin wannan magungunan nan, yanzu manyan nan suna ji abin da kuke faɗa?
Maimaita abin da kace mu ji.
Nake manyan nan yanzu maganganun da kuke na manyan nan suna ji yadda mu talaka muke ji?
To, babu tabbaci.
Suna da mana.
Suna ji, in ma ba sa ji ai ana kai musu.
Kamata da suna ji, da mu kanmu za mu ji daɗi. Wannan irin maganganun da kuke yi masu kyau, masu ma'ana.
Allah ya taimaka.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To yau na gode, na gode.
To, ga waya ta ƙarshe da za mu ɗauka kafin mu je, tunda shirin namu ya zo ƙarshe. Na'am, a gurguje, da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Sunana Shehu, ina kiran ku daga Lagos. Sannan ina so in ɗan yi tsokaci kaɗan game da wannan haraji na VAT.
To Shehu, a gurguje saboda ba mu da lokaci, daga Lagos.
Ok, game da harajin VAT, yana da kyau a gwamnonin Arewa su tsaya su fitar da tsari mai kyau wanda zai zama VAT ɗin ba wai sai an zo daga Lagos ba an same shi da na raba. Abin da nake nufi a taƙaice shi ne su samar da kamfuna da masana'antu a Arewa. Wa'annan abubuwan da muke kawowa daga Arewa zuwa kudu, a yi processing ɗinsu a Arewa. A nan ne za mu iya generating VAT mu ma ya zama ba sai ai mana kuɗi ba.
Shehu.
Babu lokaci, zan bar can uwa su ƙara yin magana.
To, mun gode ƙwarai.
Wanda akwai lokaci zan iya faɗaɗa bayani.
Na gode.
To madalla, mun gode. To, ga lokaci yayi, amma ga waya ta ƙarshe. Da wa muke tare?
Hello?
A na'am, a gurguje.
Suna na Anas Lawal daga Kano.
Daga ina?
Daga jihar Sokoto.
Na'am, ga Basakkwace ta yana jin ka.
Eh, ai mai gidana ne.
To.
Ina yi ma babban bako barka da zuwa.
To, a gurguje, wata gudunmawa za ka bayar?
Eh, gudunmawar da nake so in bayar, kusan in ce akan taron jiya ne da gwamnonin Arewa suka yi da wasu manyan shugabanni masu faɗa.
Na'am.
A gaskiya abubuwan sun bani sha'awa, kusan in ce ba a taɓa a gwamnoni ba su taɓa abin da suka burge ni ba Arewa irin wannan.
Na'am.
Kuma wannan matakin da suka ɗauka mataki ne wanda zai cuta Arewa, kuma zai nuna cewa lallai lallai Arewa a tsaye suke, ba a kwance suke ba. Kuma yana da kyau ga irin wannan, kuma ina yi ma babban bako barka da zuwa, kuma ina mishi fata alkhairi. Wannan abin da ake abu ne wanda kusan Arewa da mu muna jin daɗi sosai.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya taimaka.
Amin. To, masu kallon mu, iya abin da za mu iya ɗauka kenan saboda yanayi na lokaci, amma a gurguje, me saƙonka da ƙarshe?
To, kamar yadda mutane ke ta roƙo ga shugabanni, ya kamata su san cewar akwai amana da Allah ya danƙa musu, su yi adalci, su ta tsaye, domin kana takamar gwamna za ka ƙara mulki, abinda talaka suke ci kai ma Allah zai jarabe ka da shi. In kana takamar kana duk hanyoyin da kake iya kare kanka, ko ka tayi waje da bai, ko ka tayi wani wuri ka zauna, ai kana da yan uwa da sauran al'ummar da suke tausaya maka, wannan su ma za su shiga ne. Don haka dai mu kiyaye adalci, su kuma jama'a su riƙa wa shugabanni fatan alheri, kuma su tatse wajen ganin sun taimaka ma shugabanni wajen ganin sun iya da abin da aka ba su amana. Mu kuma kafofin yaɗa labarai irin waɗannan da sauransu, a ci gaba da yi musu addu'o'i da kuma taimaka da kawo talla, domin ne shi zai iya sa a samu albashi a biya su Malam Hussein da su Malam Abdullahi. Allah ya taimaka.
To, godiya ta musamman da jinjina ga Aliyu Mustapha Sokoto, shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka. Muna godiya ƙwarai da irin gudunmawar da kake ba mu, musamman tashar talabijin ta Rahama, da fatan Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. A madadin bakon namu Alhaji Yusuf Dingyadi daga jihar Sokoto, mataimaki na musamman ga Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan jihar Sokoto, ni Hussein Amba Inda ba da na jagoranci wannan shirin nake cewa mu haɗa wani karan da yardar Allah. Jama'a, bisalam.
Assalamu alaikum ‘yan arewa.
Assalamu alaikum ‘yan arewa. Ga wani sako mun ka zo isarwa. Sakon nan namu ne duka al'ummar arewa. Masu mulki da mabiya duka ya haɗawa. 'Yan siyasa da masarauta da tallakawa.
Salamun alaikum 'yan arewa.
Assalamu alaikum 'yan arewa. Ga wani sako mun ka zo isarwa. Sakon nan namu ne.